وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يو 22 ga watan 10, watan Shawwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin littafi Iksiru, kuma a cikin manzila ta tauba. Sai dai manzila ta nawa ce a littafin ban riƙe ba. Shafi dai 82 ne. Nam. 70. Na'am. Na'am. Yuhibbul abrar. To abi ɗaya ɗaya mana. Barrun. Eh? Eh? Yawwa, barrun kyautatawa. Albarru ba dama aka ce barrun rahim. Kusan daidai da suke kyautatawa, agazawa, lattafawa, ƙawwayawa. Barru kyautatawa. Da ainihin kyautatawa dai wanda ake abun nan. Saboda kan shi Allah mai kyautatawa ne. Kaga ina son masu kyautatawa. Ga ka fasa ka ce da'a. Innal abrara lafi na'im. Ba wannan yake ɗauka ba, barru mai kyauta, mai kyautatawa. Sannan ina son masu kyautatawa. Ana son ka kyautata, in ka kyautata ka ɗauko hali irin na Allah kamar yadda kake. Duk wanda ya ɗauki halinsa, inda halin mutum kyautatawa zai zama kila barru ya fi judu, ya fi al'ata. Bari ya mutu tukuna. Ai shi ne bautan. Ba shi ne mutum ya kyautata irin yadda Allah, ba an ce alimu ba. Yuhibbu mai ilmi, ahlul ilmi. Kaga kenan in zaka bautata Allah da alimu ka tsaya ka koyi ilimi. Ilimin kuma na addini. Kamar yadda al-gafuru ka nemi yadda zaka dinga gafara. Kaga ka bautata Allah da neman gafara, da gafara. Ka dinga gafartawa bayinka, kyautata bayinka. Har nace dole nan a fahimce shi fahimtar shari'a. Kada ya masa fahimtar ainihin gefe ce to kowa ma ka yi masa gafara da mai laifi da marar laifi. Ai kaga kowanne ba kowanne ne ba yake ba ko me yake masa gafara ba. Har akwai laifin da ma baya gafarta shi kwata-kwata. To kaga ai gafuru ne, amma ba gafarta shirka. To kaga barro kyautatawa da a ciki akwai mai judu, mu'ti, al'ata, wane ne to duka wa'annan zaka bautata musu kai ka dinga yi wa bayinsa. To haka ashakuru ma, shukuru Allah na so masu ayyuhibbu shakirina, masu godiya. Ba ana so a gode wa Allah ba, har ina ce wanda ma bai gode wa bayansa bai gode masa. Dole wanda duk i tallaba maka, wanda duk i maka abun nan ka dinga kallonsa da idon zaka dinga kalle shi, ba bautarsa kake ba. Amma Allah ne ice ka kyautata ba idan mutum ya yi muku alheri fa kafi'u.
Fa in lam tukafi, don kada ce mutum yayi ya ce tunan ranmu ba dan Allah kai. Ka bari mana. Misalin duk da dai baka kai wannan kwalejin ba, amma za ka kai. Duk abin da za ka yi mata kaka za ta kalle, ko da za ka je ka ce ki dubi abun da na ce, to ba dole ba ne ba, ya za ka yi? In kai sa'a ta kara ma da kalman haƙuri. Sai kai haƙuri, amma dole ka ne. Kana jin to in baka yi wannan ba to ya za a yi? Shi kai shuru ka ce to ba komai. Allah zai rama min ta wata hanya. Ke ma Allah kawo miki da inda za ki haɗu da wanda zai ke ma kike a wannan ɗin. Tunda Allah yadda i jarrabawa wancan zai iya jarraba ki ke ma da abin da Allah zai jarrabe ki da shi. Amma duk abin da za ka yi, za ka ɗebo ruwa, ka kawo abin wuta, ka kawo menene, ka zo ka zauna tikis. Kana jiran a ce sannu. Sai dai a kakaro wanda ce sai a ce to kaza ma ya kusa karewa. Kaza ma ya kusa karewa. To ya kare. Kamar ka ce to Allah ma dai karar da shi ma dai a san yadda za a yi. To saboda kana kaga rashin godiya, kaga ai har Allah zai ce za su shiga wuta saboda rashin godiya gare su. Shi majority mata ƴan wuta ne. Ko me dalili? Ya manzo Allah ya ce li'an yakfurna al-ashira, yakfurna bi kathrati kufrihim. Suka ce hal an-nisa'u yakfurna? Ce yakfurna al-ashira. Sukan kafirce. Me kafircewa? Ka ƙi banza da abu, ka ɗauka ma ba ma ruwanka da shi, buturcewa. To nan Allah na son godiya. Abin da aka kawo da so samu ne kace ka ikon Allah, yau ma an samu. Yau ma sai da kai ƙoƙari ka je Allah ta'ala ya baka. Kai Allah mun gode wa Allah da yasa ka je sarke sarke makala makalan nan yau ma ka samu. Da mun fi dare yau. Ana shirye-shiryen ai haƙuri a kwana haka sai gashi ka zo da shi. Ya ci wannan ba dole ba ne ba. To za mu zauna babu ruwa ne? Za a rayu ba abinci? Ba dole na je a samu wannan abincin ba. Ikon Allah. To ka yi shiru kawai. Amma fa ba so ake su ci gaba da wannan abun ba. Mata ku ya tara da irin wannan kufur ɗin. Wannan shi janyo majority mata aka ce ɗan wuta ne. Annabi ya faɗi baki da baki a gaban matan. Me yasa muka zama mun fi kowa shiga wuta? Kafircewa abokin zama. Ba sa ɗaukan abin da kai kamar dai wani abin nan, kamar dai yadda ka san yadda ba mu gode in an yi ruwan sama kawai mu fita ɗauke, kaga ruwan nan zai jika muku, kaga hasarkin Allah ka kan ruwan, kaga ruwan nan zai jika shi, ikon Allah. Yanzu ya za mu yi? Yanzu fa kaga dole mu jike. Ba a duba cewar irin kyautar da ce Allah ban gode ba, kai kaga ni'ima mala ru'ima hakan mu. Wannan abu fa kamar a ce ne a baka kunu ka sha a fara ma wani aka saboda yawan kunu. Kaga ba ka ta lashewa ba, kana alhamdulillah, amma an baka kunu ka sha don an kwara ma aka kun ka zauna kana faɗa. Mu da yawa butulun, amma nasu yafi bayyana ga mutane. Ko da baka shiga wannan kwalejin ba, amma ana karantar da shi a kusa da kai kana kallo. Don kana ɗan mitsitsi in kana kallon wani abu da haka kake gani abin da ke gudana a gidanku. To wannan zai zo kanka a ce ka yi wa mutane kawai su haɗa ma abin da ya dame su wanda kai kanka kawai. To ba dole ba, aljanna kake nema ba. Ana ba da sadaka, na ba da miki da sadaka. Ce to Allah ya baka ladan, Allah ya baka ladan, Allah ya ba mu ladan. Allah ya bani ladan abin da ka bani, kai kuma Allah ya baka naka. To yanzu wata ya kare, me kika je ce? Ba dole ka ba da. An gobe da baka bayar ba shikenan. To haka za mu ci gaba da zama ce yi. Za ka gano shi ko ka ma gane ma ko? A'a, baka gano ba, za ka gano.
Ka dai ji. Amma ka gane fasarar alhamdulillah. Godiya ga Allah, ita godiya ga Allah kundum ne gaba ɗaya, ita ce ƙarshe. Sannan godiya ga wanda Allah ya sarrafo shi ya tunkuso shi maka hidima. Allah da kan zai ce gashi nan na turo shi ya yi ma kaza, amma gode masa. Ka gode masa abin da ya ma. Yanzu Shakuru bari ya mutu tukuna, shi kenan Shakuru. A yana gode aiki ko ɗan ƙanƙani kai, ka ce masha Allah. Wannan ba da duk abin da ke zuciya ka kakkaɓo shi, ai ta shan wahala. Sai ya Allah wa ake goda, yana gode ɗan aiki ɗan ƙanƙani ba gaini kama ba. Yanzu in kai sallah in ta karɓo ninki 10 zai baka. Bayan ya ba ma ba hainin kama. Baka ga Allah ya kira annabinsa guda abdun shakura. Ko da yake shi bawan ne mai godiya a wancan akasin yadda kake faɗi. Allah yana godewa aiki ɗan ƙanƙani. Ƙarshen ta ima dobulin ɗinsa ka tafi aljanna da shi. Kuma ba amfani yake da shi ba. Ba ta aka ce yana amfani da sallarka ko yana amfani da sadakarka ko yana amfani da taimakon da kai, a'a, yana jin daɗin ka kyautata wa bawan. Haka san da shi kana girmama shi, ka ɗauka wannan bawansa ne, sai ka kyautata wa bawansa. Ya kaga kaman ka yi masa ne. Kuma a bayan can ka duba fa yake ce ah kai ba na yi ciwo ba, ka zo ka duba ni ba. Insha Allah za ka yi ciwo. Kai ba malicin talukai ne ba, kaza kaza kaza, ce a in dubo ka, ina ma zan je ga ka dubo ka. Sai ce bawa na yayi ciwo, ai baka je ba. Inda ka je inda da ka same ni a wurin. Ya ga nan bayan kai kayi abun nan, nan shi zai shakkara maka abun da kai. Hatta ka duba yana taimakawa, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Kaga kamar saka maka akai. Har muddin kana abun nan to kai kayi kaɗan kenan, bari a nuna ma masu kyautar sosai. Shaku. Shi kenan. Nan kura ka dama babu ko? Shi kenan, wancan ma babu. To Allah ya kakkaɓe mana ita. Don haka nan don ƙarshe a bar shi gaba ɗaya, ana son mutum ya dinga godiya. Wanda duk iman alheri to ka gode masa, ba ka ma gode masa ba, ka saka masa. Idan ka fuskanci ba zai saku ba, akwai wanda zai ma alheri sai dai ka gaishe kawai. To abin da za ka yi a nan sai ka yawaita yi masa du'a'i har ka ga ka saka masa ba a gaban shi ba. Na'am. Eh. A kowane suna ai da wurin bautar shi. Yanzu misalin sai aka samu wani ya tsaya wa mutane, ya ɓalla wancan bawan Allah, ya ɓalla wancan, ya ɓalla wancan, ya ce ba za a yi kaza ba, ya hana sallah, an fi saninta, ba za a yi samu musulunci a garin su, musulunci ba za a yi musulunci, sai ka wuce ka ɓalla shi. Don da suna kai bauta alƙahar ko aljabbaru. To jabbarun muka ɗauke shi zai ɗauka ɗorawa, zai ɗauka karyawa. Kaga ka bauta ta Allah da wannan suna. Gawa Allah na fushi. Wato da ya siffa ce ta Allah fushi. To ya za ka yi kai aiki da wannan siffa? Kai maka fushi aka wanda saba wa Allah. Ka fusata. Da fushin za ka yi fushin, da fushin ake kare addinin Allah. Ya halicci fushi ne don mutane su kare rayuwarsu da shi, kuma su kare addininsu da shi. Nan. To. Yau muna na bakwai ko? Mashhadun rahma. Mahangan rahama. Mahanga ta bakwai. Mutum ya dinga hango rahamar Allah. Fa innal abda Idza waqa'a fi dhanbi kharaja min qalbihi tilka al-gilza wal qaswa. Idan mutum ainihin idan bawa ya faɗa zunubi, kharaja ainihin algilzatu, kharaja tilkal gilza kenan wal qaswa, wannan gautsi da wannan tsanani zai fita daga zuciyarsa. Mana ko da misalin kana tashin mutane kana fusata, wata rana ko ka yi duka ko ka yi menene, in ba ka yi shi akan ka'ida ba ina wuce yaka, wata rana kai sai ka makara. Allah Ibrahim Bello ke yi. Kana nan kana kwanciya ɗai ka ga rana ta leko. Sai ka dinga jin ana ina fa zaton mai gida yau bai tashi ba. Ina fa zaton bai tashi ba. Kaga dai ba kai ƙarya ba, ka ce na tashi dawa ne. Kai tsomo tsomo. ‘Yan yara sun tashi, ka fito za ka yi alwala, ƙananu ƙananun nan su zo su ke baba, sallah za ka yi. To makara kai ba kai tuntuni ba. Kai abin da za ka san to za ka bi shi da duka ta kai wata ba kuma wuri. Bakin ciki na damun ka wanda ga shi ko yana ce maka yana maka wani wa'azi mai haushi. Baba a gara kai. Baba ba kai sallah asubahi ba ne ba na ga kana alwala. Ai an dawo daga sallah. Baba. Da shir gobe in ka tashi in kana shirin ka sawa ɗakin su wuta sai ka fasa. Dole ka karyo. In makoci ne ma ka same shi kullum shi kenan shi ke makara shi ke makara, to in ka tashi kana masa wa'azi wata rana inda iko na hannunka in kai masa wata harara mutuwa zai. Inda maita ta da aka ce tana ido ɗin nan a ce akwai ta idon karan nan in ka harare shi da ido sai ya mutu. Baya hannunka ran nan kai ma abin da ya same shi sai same ka. Gobe in ka ga ya makara sai ka ce Allah na gode ma da kasa ban makara ba. Kuma ka kalle shi shi kuma ya shiga nan kaddara. Ka san yadda za ka ce to ko za ka yi min izinin in dinga buga maka ƙofa zan wuce. Ko za ka yi kaza a lokacin in ka tashi masa wa'azi za ka lattafa masa. Za ka gano kai ma da ka tashi Allah ya tada kai. Da yawan masifa ka tada mutum ya koma, to fa nan ne ka san dole a yi tsaye. Amma in farko ne haka nan ba ya wani ko kuma abun nan ya zama kullum kullum. To kaga kullum kullum akwai na yin abun nan. Dole dai mutum fa idan ya idawo tsakiya. Kuma a duniya kun san mun karanta a Muktasar Minhajul ba abun da yafi wuya idan tsakiya. Ba abun da yafi wuya a duniya idan ka tsaya tsaka. Shi fi komai wuya. Eh? Na ce zama a tsakiya shi fi komai wuya. Ka zama tsakiya. Baka zaƙe bai zaƙe ba can ba kuma karatu a ƙa'ida. Bai kuma koma koma baya baya zama tsakiya. Ya fi komai wuya. Ko wajen nasiha idan misalin in ba ka kai zuciyarka abun nan ba sai ka yi tsakiya ka yi zafi da za ka wuce iyaka. A ƙarshe ko ka koma kuma kaman alade kai biris. Da abin da za a yi sai ka ci Allah ya sauƙaƙe, Allah ya shirye mu. Kaga nan ma na ƙasa ne. Amma ka zama tsakiya kana cikin tsanani kuma tausayi na tare da kai. Wannan tsanani manufan shi ainihin kaza ya za a yi kaza tunda za ka iske a cikin masu laifi akwai ƴan ganganci kuma kaga ɗan ganganci ba a ƙyale shi. Don da kaga Allah al-Ghafuru, Allah al-Halimu, Allah as-Saburu, amma a haka sai da ta kai kuma ya zamo baya gafaran shirka. Bai gafaran shirka. To kaga duk sifofi kenan ya hada.
Don an ce ma a ƙyale, to kada kai zaton fa za ka ci kashi a zuba ma ido. Kada kai zaton haka. Sam. Ba haka ba har yasa doka wanda ya sa ta yanke masa hannu. Gafuru ne, al'alimu ne, asaburu ne. Sannan ya ba da umarnin mutumin da yanka wani ƙarya ya jefe shi ta yi masa bulala 80 don ya ɓata wannan bawa. Ya ce wancan a jefe shi har lahira. Wani bulala 100, ai kaga ina nan a gafurunsa, ina nan alhalimunsa, ina nan wannan nashi ya zaƙalƙale, dole a bugo shi da hawa tsakiya. Nashi ya wuce da mutane. To wancan na gaba ba abun da zai dawo da shi, nasiha ba ta dawo da shi, zuru ba ta dawo da shi. Akwai wani wa'azi zuru, suka ce zuru ya isa ɗakunya. A baka ka shiga ga kantal kantal, ka yi laifin da ka yi laifi. Wata rana a ce maka kamar misalin a makaranta ka yi latti, shi kenan sai ya mazuru. Kana kallon mai gadin nan, mai abun nan ɗin nan, kada kai zaton tsafin ka ne hana, tun da yanzu har wani bokaye du'a'i suke ba wa ɗalibai. Idan wai in ka doso makaranta ka karanta wannan du'a'i, malamin bai iya magana. Shi ɗin wa? To, ya du'a'i mu muke wanda kuka ga yau. Ana yin du'a, suna yin du'a, akwai du'a inda bokayen sukan ba su ce to ya zo yana karantawa ko menene, na manta kuma dai kwanta da Allah sa ba na manta. In suka zo suka karanta ko ya shi ce take ga abun nan ce to in ai wannan ba wani an ce in an karanta kaza ba za su abun nan ba, amma wani lokaci abun baya yi. Dama can baya yi. Shedan ke so jarabce ka. Sai a karanta a karanta an ka sai ka wuce, amma a'a kunyar ka ake ji. Kai baka fai irin wannan laifi ba, kuma ana ganin mutuncinka, an ƙirga wasu ayyuka daga gare ka, kana aikata kaza, kana aikata kaza, ko kana ƙoƙari kaza, ko kana menene kaza. Idan ana wannan me ake ce masa, ana patrol din, ana tsarewa, ana menene, to in wani ya doso sai ka ba gan shi ba a yaka. Sai ya ce kurkur kurkur shiga jiki. Sai ce Allah so ne malam ya ganni ƙyale ne gobe kakka ƙara. Amma ka ce du'a'inka ne, ka ƙara ɗaya, yau ma a gidan nasu abin da ya fara faruwa. Jibi ka sake wani ce to yau dai mala ya ce to ta tashi. Gyara kai kamata a yi. Da kai da ka je ka babba bokan naka labari. Bai isa an ga mutum yana abin nan, amma dai akwai abin da aka laga wani ana kallon gidanku, ana kallon matsayin babanka, ana kallon ƙoƙarinka, ana kallon menene ɗin abin nan ɗinka. In ka to kana raɓe raɓe kana raɓe raɓe sai ka ba kanka ba. Ka fita da gudu kut ka shige sai kana ba gani ba. Har wasu na cewa suna kyalkyale da dariya saboda dai don a nabba haka akwai wani ya fita gudu. Kai shiru, me kuke wa dariya? Shi ba komai, ba komai malam, ba komai malam. A'a, kana sane. Zuro ne. Shi sunan wannan zuro. Ya isa ɗakunya ka zura mutum ido ya shiga ya fita. To in mai hankali ce kai Allah rufa min asiri. Malam ba bai ganni ba nauyi na iji. In Allah da ban ƙara wannan abun da. Ko shi ma sai an karantar da shi daban. To can dai kun gane wannan magana. Ainihin wato ya dinga kallon mutane da tausayi. Masu saɓon nan ka kalle su da tausayi. Daga masu shaye-shayen nan ka tausaya masu. Ya san ai su bari, ka ga irin wannan nan ka tausaya musu. Kada wata ran wani tsautsayi ya kwashi mutum da ya tozarsa. Wal kayfiyatu ko alqaswa wal kayfiyatu al-ghadabiyya da ainihin kaifin tsananin fushi allati kana indahu. Eh, allati kana indahu. Liman sadara minhu zambun ga wanda zunubi ya zo daga gare shi. Ai ma'ana ma dai wanda kana yawan faɗa sai abu ya auku gare ka larabcin kawai mun yi magana da yawa. Innal abda idza waqa'a fi dhanbi kharaja min qalbihi tilka al-gilza wal qaswa.
Wal kayfiyatul ghadabiyya allati kanat indahu liman sadara minhu dhanbun hatta law qadara alaihi la ahlakahu. Wanda lokacin da mutum da fushi da menene idda ina da iko ya halaka shi, mala da ya halaka shi. Misali aka zo za a kiɗa angon, a matsayinka na almajiri ka ji ba ka so so taro za su yi kiɗa, ga watsatsu an taro mata, ga watsatsu menene, ga har suna yi muku habaici da sauransu. Kana tsammanin da ran su a hannunka yake, ya za ka yi? Alhaji Ibrahim. Ai kala ka so da shi to bai kamata ba. Ce ko su man da su da a ce kana da ikon su man da su duk su mai zuwa ebi gawo, ebi mai kama da gawa ke kai asibiti. To ka gani bai kamata ya musu haka ba, nema a kesa shirya. In ka tuno yadda Allah ke tausayin mu, ka tausaya wa bayansa halakar ku. Shi yasa ka ce wannan magana, in ka ga mai laifi ka kalle shi da ido biyu. Ido na farko, Allah ya rufa ma asiri da bai saka a cikin su. Don in banda ba don haka ba, ƙarshen ta kai za ka taimaka musu da ba za ka yi ba, kuma wannan abu ya bakanta mare. Wannan sannan na biyu, ka kallo su da idon kaddara. Ya za a yi ka hana? Sai ka hana don neman dala. Hana musu ɗin na za ka yi, kana hana musu ne ba kana hana musu jin daɗi, kana hana musu ne don su ma su shigo a tafi da su. Don su samu shiga cikin al'umma Annabi Muhammadu. Don kimtsar da su, don menene abu na da su. Amma da dama amru bil ma'ruf da muke fusata ne kawai. A yasa zaka ga an ga wanda abun nan daka masa tsawa kawai ake. Kuma in yi daka masa tsawa ko da wani abu kawai da iji tsoron ka ya bari kawai. To kaga ba Allah aka yi ba. Ya kamata ma kana da irin wannan zuciyar, kana da irin wannan mukamin, kai hada ku aikata kaza su watse sannan ta kuzo. Ba na hana ko ba ne ba saboda kaza. Kun ga akwai kaza, kun ga akwai kaza. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Ni da nake ganin da kuka gudu daga gare ni, na zo na hana abun nan ya hannu. Ni ba komai ne ba, ban da wuta, ban da aljanna. Amma abun da kai koma ku shirya, ku zo in kuka ga za a yi wata rana ku abun nan. Da amru bil ma'ruf ya fi tasiri. Ko da ana maka mu dai kaza, mu dai kaza, irin yan ƙananan tsagerun nan ba a rasa su. Wata rana kila sai sun zo sun baka baki, suna ce kai haƙuri, mun gaggaya maka magana, amma ka yi haƙuri, kakka ne yadda aka yi. To da kallon sifansa za ka iya yafe masa hali, akwai wanda za ka yafe masa ba sai ka ga laifinsa ba. Irin halin da yake ciki, kuma ka san kusan irin abubuwan da suka yi. Sai ka share shi kawai. Nan.
Idan har wajen tarbiyyar nan
Eh.
yaro ya yi abu aka kai zaki
Eh.
don ranka ya ɓaci, daga baya kuma ka zo kai wannan nasiha da kai bayani, wannan ya yi.
Yayi, ai dama akan yi, ba wai jahilai ne ke cewa a ce an ce ba a zagi, ma'ana ba a yawan zagi. Zagi ana yin zagi. Sai dai ba ko ina ba, ba ko yaushe ba. Idan zuciya ta tunzura, yanzu baka ga irin wani zagi da Abubakar yi gaban Annabi a sulhul Hudaybiyya. Wani ya zo yana cewa Annabi, wallahi ka je ka yi wayan ƙauye. Wannan kwashe-kwashe da kake gani za su iya fashewa su babu su bakka mu daga mu sai kai. Tun da ka ebo su bayan dangin iya ba na baba. A galabiya faɗa in ka son kawo na ciki, malam ba za ka dawo. In ka son babba na ciki, malam faɗa ba sauƙi. In ka san cewar a'a ga ɗanka a ciki, ɗan yakka ko ɗan menene ɗinka an hautsu ne, malam za ka shiga faɗa. To amma wannan ba dangi. Yace wannan gaɗe-gaɗe au ba shi da ka ɗebo za su fashe su bakka daga mu sai kai. Magana da Abubakar faɗi ba ta maimaituwa lami lafiya. Sai dai da uslubi a rage ce yana ce ka ci abun babanka. Ya fito da shi a fili.
Mu kake zaton za mu gudu a gaban manzon Allah? Kaga annabi ya ce komai ba. Ai kaga ba za a gaban annabi ƙyale irin wannan ba. A Tabuka, lokacin da ya je faɗan Tabuka, ya ce gobe da hantsi za mu iso rijiyar Tabuka, za ku samu ruwa, kada wanda ya taɓa ruwa. Ga daidai lokacin da za mu samu ruwa, in an isa wurin kan wanda ya taɓa ruwa. Haba, wasu mutum biyu suka riga shi. Suna zuwa kai suka kakule ruwan, suka tanɗe, suka yi menene. Suna ganin sa suka koma gefe. Kun taɓa wannan ruwan? Shi mun taɓa. Haka zaga ce fasabbahum. Ya zazzage su, ya musu fata-fata. Kaga Tabuka yaƙin ƙarshe ne. Ka dubi ga Abdullahi dan Umar lokacin da yake karantawa ma ɗalibai hadisin manzon Allah, la tamna'u ima Allahi masajidallahi. Dan sai miƙe ce wallahi la namna hunna, wallahi sai mun hana su, mata ta ba za ta je masallaci ba. Yace kai ka ci kaza kaza ka. Yi masa fata-fata, ya kore shi a gidan. Kusan ana ce har ya mutu bai magana da shi. To ai kaga ba wannan abu da ɗaurowa take. Akwai lokacin da zaka juya ka shiga wata matsala mana dole ma muna, amma yawan yin sa aka ce ba kyau. Amma kwata-kwata ba shi wannan ma ba zai yiwu ba. Gairu ma'qul ma. Saboda kana idan mutum irin wannan ya ko kaga nan da zai mutu shi annabi sai da zai ce ya Allah, duk wanda na tsinewa, duk wanda na zage shi, duk wanda na Allah ka sa tsinuwa ta, ka sa zage na ya zama albarka a gare shi. Kaga ya san yayi. To ka kenan in an yafe zai yafu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuma sannan akwai yanayin wuri. Kaga ana zauna nan a cikin masallaci, in ana aiki, in ana magana da mutane, za ka ga magana tana fitowa mai sanyi, mai sanyi. Sai a yi zaton in an sa maka yatsa a baki ba za ka ciza ba. Amma ka ce an je bakin aiki ko an ce ka jagoranci wani wuri, a ba. In za ka burkuce ka juye ba ka san ba sani ba sabo. Wanda bai yi zaton za ka abun nan ba sai dai jika shirga masa duka kawai. To saboda kanan dama in aka ce yau ana bakin aiki to shiga taitayinka. Balle a ce aikin ya ɓaci. To ballatana kuma aikin sosai. Aka ce maka wurin yaƙi ne. Aiki wannan in ka sake mutane ba za su yi aikin ba, inda kana shugabanci dole sai ka juye ka burkuce. In dai kai ne shugaba to a sauke maka ma gaba. Dan ka ga ba za a bi ka, ka ce to a sa wani, ba zan iya ba. To haka wannan irin na akwai lokaci ga uba ko ya ko ga wane ne, wannan duka in aka zo aka tuba aka ƙyale Allah zai gafarta shi. Kuma abun da ya abun nan ce ka dawo ko wani abu ma kana koma gefe daga kai sai Allah zaka ce ya Allah kada ka yi musu kaza, ka yi musu kaza. Amma a lokacin ka riga ka hau. To amma ba a son yawan hawan koyaushe. Koyaushe. To na'am. Law qadara alaihi ko la ahlaka. A lokacin da mutum na da iko sai ya halaka shi. Amma daga ran da mutum shi ma ya zame ya shiga ciki, a sai kaga ina bi a hankali. Wa rubbama da'a Allah alaihi ko sau da dama yakan roƙi Allah a kansa, sai Allah ya halaka shi. An yi halikahu wa ya akhuzahu, ya kama shi take. Akhaza azizi gadaban minhu lillahi. Kaga wannan fushi duka ga Allah ne, amma ya wuce iyaka. Ya kamata ya zama tsakiya. To ballanta ne a filin da'awa, a filin jan hankali, a filin kaza. Amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Wa hirsan ala alla yu'sa. Fatan kada ya saba. Fala yajidu fi qalbihi rahmatan. Shi dai wancan wanda bai taba sabo ba ko bai samun jinƙai a zuciyarsa lil mudhnibina al khata'ina, dan yana ga kamar da gangan suke. Wala yarahum illa bi ainil i'tiqad.
Ba zai dinga kallon masu saɓa ba sai da idon raini. Wal istira'i, alhali kai ba da kakin su Allah ya zuba ma wani agaji. A koyaushe yana iya janye shi. Ainihin istira'i. Wala yazkuruhum illa bi lisani tani fi. Kai Allah ka gafarta mana. An fa shiga wannan kwanan. Tunda masu saɓon Allah nan daga zagi, ko da ba zagi ta uwa ta uba ba, ɓatanci su kansu menene ɗinsu a lokacin za gani wani abu da zai janyo su karyo su dawo ma babu, kai kawai a ɓata da su gaba ɗaya. Na'am, akwai inda ake ɓatawa gaba ɗaya, amma ba ko ina ba. Akan kai wata gargara kayi kayi, to akwai wani label da in an kai shi suna kuma sai ka ce to yanzu ta kai, yanzu za a yi bara'a. Kaga nan ne ake kaiwa na mai ahlari fa yajibu hijranahu. Gyara ba zai amfani ba, menene ba zai amfani ba, daga kai da shi ba za a ce martaba ka da kai da shi za a ce kai wannan na ganin ba zai yi ba, bari amfani da wancan dama. Wal aibi lahum, da fata su wa dhammi. Ai ana ji ko kila ma ana ganewa, amma wannan kuma kwanan tsakanin da Allah ta kama da wuya. Don kallon masu sabo da muke yi, kallon yan menene da muke, ba fa za mu je cikin su ne mu zauna ba, ai tare da mu, a musu kallon kaddara. Yadda kaddara ta wurga su a ciki, ya za a yi amfani da kaddara a samo su daga cikin inda suka fada. Fa idza jarat alaihi almaqadiru, ran da kaddara ta gudana a kansa, wa khulliya wa nafsahu tasma'un, aka ƙyale shi da ransa, Allah cire agajinsa, istaghatha billahi, dole ne mai agajin Allah, wal taja ilaihi wa tamalmala baina yadayhi, yakan kadu a gaban Allah, tamalmula salima, irin juyawa mara lafiya. Kullum kai ke tada gida, kullum kai kake yin kaza, ka tada makota, ka da ran nan malam kaddara. Bacci ya kwashe ka, rana ta bullo. Ai daga nan haushin su da kake ji sai ka daina, ka ce kai ashe ni ma Allah ne yanzu na batta so, Allah ka taimaka, Allah kakkasa ni jefa ni ce, kakka ƙara jefa ni cikin nan. Allah in baka sami agaji ba zan narke in zama irin su. Wada'ahu du'a al-muttarri, zai roƙi Allah irin roƙon mai buƙata. Fatabaddala tilkal ghilza, wannan gautsin zai kau alal muznibina riqqatan, sai koma tausayi. Na fa gaya muku kada fa tausayi nan ya wuce kuma har a waye gari an daina komai. A'a, tsakiya, awsatuha, zama tsaka shi fi komai wahala, baina shiddati wal gilza. In aka rasa war rahama kai za a ce ko war riqa wa tilkal qasawa, wancan gautsi alal khata'ina akan masu kuskure, wato bushewan zuciya, sai ta koma rahmatan walinan. Kuma lokacin ba za ka ga magana ta fi karbuwa, ta fi karbuwa, tun da daga zuci abin ke kulluwa, tausayin su kake ji, jin ƙayan su kake ji, ba kana haushin ga abun da suke ba, amma abun bakin ciki suna sabon Allah. Ma'a yadda shaidan ya kama su, ya je yake wuji-wuji da su. Ma'a qiyamihi bi hududillahi, tare da tsayuwansa da dokokin Allah. Wa tabaddala du'a'uhu alaihi, a lokacin du'a'in da mutum yake yi a kansu sai koma du'a Allah, roƙon Allah ya shirye su, Allah ya yi musu abin da zai amfane su. Waja'ala lahum wazifatan min umrihi, ai kun ji, ya ware musu wani lokaci a saboda rayuwarsu, karantar da su za ka yi. A wasu kila aiki suke buƙata su samu, wasu suna buƙatar ne shiryatarwa, ga shiryatarwa akan bautan Allah, shiryatarwa akan abun da ya shafi rayuwarsa, yadda rayuwarsa za ta yi kyau. To lokacin abun zai canza, wasu rashin abun yi, wasu menene, wasu mutuwar zuciya. To ya za a shayar da zuciya na exir, Kaga yanzu sai ka riƙe wannan ruwan eksirin ka da kyau, ka dinga ɗigawa a zukatansu. Allah la ya su ba da zalika amra. Tunda son ka ne su shirya, ba son ka su halaka ba. Yas'alullaha fiha an yakfira lahu. Allah fa na son bayinsa. Kaga Fir'auna duk ta'asar da ina kashe 'ya'yan jama'a, da magana da ya ɓaro ya jingina wa ga Allah, da irin jara'arsa ga Allah, amma aka ce ku yi masa magana sannu sannu, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Inda lokacin da suka zo Fir'auna ya karyo, da Allah ya gafarta masa. To ashe kenan wanda bai kai Fir'auna ba, ai ba abu ne da za a gallaza masa ba, za a gallaza wanda za a gallaza wa sai wanda an gwada yaƙi, an gwada yaƙi. To shi magani ana hawa daga matsayi ne zuwa matsayi, sai a tashi daga wani step ɗin a hau wani step. Wannan sai an canza masa magani. Kamar yadda ai su likitoci yau an baka maganin kaza, sha kwana 3, ka sha abu na nan, sai a ce to a canza masa kaza, la'alla ya warke. Kaza abin ya faskara, eh an auna an gani ciwo kaza ne, kaza na kashe shi, amma shi ya sha abin ya gagara. Sai a canza kaza, a canza kaza, kafin mutum ce kai ya fi ƙarfi na ku kai wani. To tarbiyya haka, da malami, aikin malami da aikin likita suna kusantan juna wajen bibiyan abubuwan din. Fama an fa'alahu min mashadin, ya al'ajabin amfani gare shi na wannan wuri, wa ma azama jadawahu alaihi. To yaya topic ɗin mashhadur rahama, hangen rahama, hangen jin kai ya fito sosai. Eh? Ina.
Kamar musulmai ne.
Eh, dan
Na ce wannan ɓangaren, na ce wannan kamar musulmai ne ƴan uwanka wanda suka yi zunubai.
eh.
Za ka yi musu wannan.
Eh.
Kuma Allah ya haɗa ka da wayannan.
Har kafirai ya kamata a yi musu haka. Ai su ne ma min babi aula. Saboda su a wurin su hatta kana wa'azi da makarimul akhlaqi. Wani irin yadda ake za ga yana ta matsoka, yana ta matsoka, harkan sana harkan kana ba shi sha'awa. Harkan ce ai ba ni ne ba, musulunci ne. Kila ƙarshen ta sai ka ga Allah ce yana sha'awa shi ma ya musulunci zama irin ka. Sosai musulma ana yi wa ainihin wanda ka ba musulmi ba. Yanzu baka gani ba ina bawan Allah nan da ya sai da gidan shi. Ya sai da gidansa, gidan shi bai fin a ainihin dubu dinari dubu, bai fi miliyan 100 da gidansa. Sai aka ce masa, sai ce to yanzu an yi kiyasi gidanka miliyan 100. Sai ce to shi kenan yanzu na yanke zan sayar da shi miliyan 150. Gidan fa da ginin da plotting da area anguwan da duk ƙiba da za ka laba fin 100,000. Ya za a kasa masa 100,000? Sai ba akwai abin da ba ku gano ba, akwai makwataka da wani. Don ba ku sa shi a cikin lissafi ba. Zantowar ga gidan ga gidan malam wane ya sa ya ƙarawa saboda maƙotakansa wata sa'a ce, wata riba ce. Wani mutum ba zai zo ya maƙotakance shi a banza ba, har maƙotakan sai na sayar da ita. Daga nan mai ji labari ce to ba komai ba gidan, ga kuɗin gidan ya zama ka. To aka ga ba za a cewa za a yi wa kafir. Kafirin da ake abun nan, kafirin abokin faɗa. Ya kashe muku, kila kun kashe masa, yana neman ku, kuna neman su. To irin wa'annan su ne ake faɗa da su, ake ba abun nan ɗinsu. Duk abun da zai karya su ana nema same shi. Amma kafirin da Allah yana hukumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Irin wa'annan ba komai, tubarruhum wa tuqsitu ilaihim. Don haka. Na'am. Dan daga murya.
Na ce ya haƙuri wani matsala ce akan wannan darasin na bambantawa masu laifi kuma a shaka.
Eh. Eh. Eh.
Haka. Ga su. Eh. A wannan ai ba ɓannata ne wanda ya ɓaci manzon Allah bai nemi zaman lafiya. Da wanda ya zagi Allah, wanda ya zagi manzon Allah daidai suke da wanda ya zagi manzon Allah. Don bai zagi manzon Allah ba sai saboda Allah ne ya turo shi. Kila da wani wakili ne na Amerika bai zage shi. Ba wakilin Amerika ne ba, ba wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ne, manzo ne daga Allah. Wanda ya ɓata manzon Allah ai ba maganan ma a nan, ai ba a maganan ma yaƙan musulunci. Iya je ya je kankat. Ko ɓata waɗanda suke bin manzon Allah ya yi laifin da ba za a yafe masa. Inda ca ice tafiya yana cewa Annabi Muhammadu ba annabi ne ba, sai mace ra'ayinka kenan. Ba za a masa komai ba. Amma mutum ya zagi manzon Allah me ya yi ma? Ya masa me ya ci ma, me ya yi ma? Mu da muke bin manzon Allah me muka yi maka? Ba mu ma komai ba. To ka ko in ka zagi manzon Allah mu ka zaga. Haka yake. Wannan ba ko ina ne ake abun nan, amma kuma kakkamanta a ƙarƙashin haka akwai wani abu da aka ce masa shugabanci. Shugabanci. Ai kaga in shugabanci ya taso to sai a tattara, ba ana buƙatar mutanen gari su ɗauki hukunci da hannunsu ba. Idan mutane suka ɗauki hukunci da hannunsu, al'amura ba za su kyau ba. Don kaga ko faɗa za a yi, ya kamata an kai gargaran, za a kai gargaran da shugaba zai ce to yanzu jama'a duk haƙuri da ake baku an cire haƙuri. Ka tashi a rama. Ba Allah ma tun farko ce ka ai kaza ba, amma da abu kai ƙarshe aka san an shirya sai aka ce uzina lilladina mai to bi annahum zulimu. An ba da dama mutanen da ake kashe na an ba da dama. In kuna kallon shugaba, in ana kallon shugabannin nan ba su sani ba, jahilai ne, karanta da su. In ko ba haka ba to kafin komai a kawar da su, tunda ba dama in aka yi abu da ka ko ina aka kai ƙarshen ta ya rushe. Irin wata ƙazama rushen da babu abun nan. Yanzu ka dubi abun da ya kawo a auko a sulhin Hudaybiya. Ai an yi rikici da yawa, duk annabi ce har shugaban da muka ɗora muna da shugaban yayi. In shugaba bai yi wani abu mu ce masa to, saboda kadan yi fito ina magana sai mu ce a matsayinka na shugaba ya abin da ya kamata ka ce kenan. Yanzu ka duba yayin da misalin Allah ya ji kan malam yana nan an yi abu an yi abu irin jawaban da yake yi ƙarshen ta ka bibiyar sai ka ce ai kuskure. Kuma a matsayin sa abin da ya kamata ce kenan. Tunda ya san shi abin da ya hango ba mu hango shi ba. Amma ranar da aka ce shugaba ya ce kaza ce ya tashi ce to a irin matsalansa kenan ai ba zai fito ba. Wani abun ma a zai ce bayan an yi kaza an yi kaza an gama sai ka shiga cewa wannan shari'a kai mutane na, ai mutane na ba za su yi kaza ba, ai wannan kuskuren ai kaza, ai ga kaza ga kaza, irin matsiyata na yan jarida. Za su ce a in dai haka ne misalin ya kawo wata mamakala ba yadda za ka ga ce kuskure ne. Kai isa ko hira da ɗan jarida ba ko ake so hira da ɗan jarida ba, ko kai shugaba ne ka fiskanci magana da su zai kai ka hatsari, haɗa su da wani. Sai a nemi irin ƙwararru idan su yi magana. Saboda kana maganganun shugabanni za ka tsaya ne ka auna ta menene manufa, menene manufa, menene manufa. In aka ce ba mu da shugabanni to komai ma ba mu da shi. Haya gaga kai ba ka gani ko a farauta akwai shugaba. Mu koma al'adar mu a farauta akwai shugaba, ba za a ce mashaya ba, mashaya ba. An fasa maka kai kana son za ka rama ga dangi ga komai sai shugaba ce a ƙyale. Kuma an ƙyale kenan. Wata rana da kanshi za ta ɗauki zuga ta gyara ba. Ko ka mutu zai yi zugar da za a gyara ba. To saboda nan dole muna da shugaba, ba zai yi ba ce ga kara ja shugaba bai yi daidai ba, ya saba wa Allah, mene ne mene mu tafi gidan shi ma mu ƙone. La.
Dole abubuwa akwai shugabanci. In ku ba haka ba, to sai a dawo, to mushkilan ma ina ne shugaba ne, to ya sauka. Ya ajiye mana kawai. To sannan kuma dole sai da ɗan iza tara kufuran buwaha. To haka. Dole kowanne abubuwa da sauransu za su idan abu ya fita a fili ba yadda za a yi, ba ka ganin ko su ce a ai wannan wawan mu ne, ba duka ne ra'ayin mu ba. Kuma shi kai ƙarshen ta ma yana ma da takwa da ma rahoton likita ya kwana kaza abu nan, amma gashi yana limanci amma bai da hankali. Mushkilan da take duka mu gazul fikri, muna da bukatan gazul fikri. Kuma in ba da gazul fikri ba abubuwa su ne ke ba. Gazul fikirin nan ba wai wani ilimi ne da aka sauka shi, dama yana nan cikin Alkur'ani, yana nan cikin sunnan manzon Allah. A ɗauko shi a fito da shi ne fili, shi ne ba a tsara littafi musamman ba. Amma ka duba jakadan me yake da suna sulhu da ya ce wannan shine sulhin tsakanin Quraisha manzon Allah da tsakanin Quraisha, ka ce a yau shekara manzon Allah har da za mu rubuta shi kamar manzon Allah. Ba za a rubuta manzon Allah ba, Muhammadu dan Abdullahi za a rubuta. Ya yi sulhi da Quraishawa. Kaga wannan akwai wani ainihin abu da ke to ba komai ka rubuta. To haka muna da matsala a shugabanci. Yau ko ɓarawo aka kama aka ce ku bashi kaza, wani ya faki mutane ya kwala masa sanda, ko shi yana da zuciya. An ce shugaba ce kan wanda ya taɓa shi, me shi ɓarawo ne, kan wanda ya taɓa shi. Akwai abin da ya hango da dama. Wani lokaci za ka samu can wasu jami'ai suna zuga masu neman ku shiga waje ce, ah, yau wannan kamata ya kun kashe shi kawai kun kawo mana gawar. Amma ku je ku kashe shi, ku ga abin da zai auku. Wallahi loba ku aka yi. Ai irin wannan kashe shi kamata ku yi. Amma tun da kun riga kun kawo shi, shi kenan. Gobe kenan kun samu idan sai ku kashe. Ba ku dubi matsayinku ba, ba ku dubi tarkon da aka samu ku ba, kai kisan. Ana kisan nan za a ce to dama an ce kun kafa gwamnati. Kun ce duk abin da ake babu doka. Don haka nan ko ne gwamnati kun yanke hukunci, kun yi kaza, kun kashe a hukuncin ku, ina shugaban ku? Saboda kana cibiyar da ake samu ma na kaza tun da gwamnati kuka kafa an rufe ta. Inda sauran wani barbashin ku ku fito, to ku tura ku aka yi. So da dama mun sha shiga irin wannan rikici, Allah ya rufa asiri. Allah ya sa dai muka tsallake tun ba mu da hankalin mu gano irin wannan lamarin. Me ya faru? Kaza ya faru. To kuma sannan dole ne a dinga abu ina nesa ka rabu da shi baka san yadda aka yi ba. Menene aka yi zai ƙyale shi in ran da za mu yi kuma san yadda za mu yi shi. Sai ka ga labari ya zo maka ga yadda ya zo ma, in an bi shi ka da shi aka yi a juye. A juye. Ba ina magana ne akan wata matsala daban ba, ina magana ne akan ka'idan yadda abu ke tafiya. Akwai lokacin da wani zo ina ba da labari ce akwai wata mace da Ƙur'ani take kasa kashi. Ƙur'ani ɗan sandan da yake operation yake ce Ƙur'ani aka zo aka faɗi ya ce kai DPO ce gaskiya ba zan ba da ɗan sandan da zan tura wurin nan, ban san ƙarshen lamarin ba. Ya ce o gani zani a bani ɗan sanda kaza. Ya ce akwai haɗari fa, ya ce ba komai ko na mutu. Mace tana goge abun nan mai amfani shiga na ɗan sanda. Ya ebi tim suka je ma sai suka kama ta lami lafiya. Nan ne ɗakin ta ita ta ce wance kaza, ta ce yawanci kaza ya aka ce fito. Suka sako mata amfa. Suka zo da ita ta je. An ce mana kina kashi da Qur'ani da kashi. Ta ce ba ta yi. Ta abun da ka ce wani asiri ne aka bata.
An ce idan ta yi ma girmama shi take, gashi aka ɗauko akwai wani jagwal-jagwal, rubutu-rubutu, Ƙur'ani Ƙur'ani, kayan bokanci. Ce wannan abun na je a birnin gari kaza sai da na kashe kuɗi kaza aka yi min. Malami ne na addini a yi min, kuma ƙahira ce. Shi ne idan ta yi wanka ta gama sai ta kara shi a farjinta. To shi kenan za ta yi farin jini. Ta koma ta killace shi ta rufe, kuɗi ta kashe a kai. Ya za ta kashe ka tsaya kuwa duk gaban da suka yi turos. Ta faɗi malamin, ga kuma garin malamin ma ana so a zo da malamin. Kuɗi ta kashe. To yanzu wannan da an je ga kashe-kashe, me kake tsammani an ɗauke hukunci hannu? To mushkiloli ne. Amma dai gaba ɗaya irin wayannan abubuwa a miƙawa shugabanni. Na takwas, mashhadul ajazi wa da'fi. Akwai mahanga ta kasawa, ta rauni. Wa annahu a'jazu shay'in an hifzi nafsihi. Wato mutum ya dinga kallon kasawansa da rauninsa. Shi mutum ya fi komai a'jazu shay'in an hifzi nafsihi, daga tsaron kansa. Mutum bai iya kare kansa. Wa ad'afu an hifzi nafsihi. Wa annahu, shi ɗan adam ko halitta, la quwwata lahu wala qudrata wala haula illa bi rabbih. Cewar ce dan ba da wani ƙarfi a gare shi ɗan adam. Ba shi da wata dama a gare shi. Bai da wani ainihin wayo a gare shi sai da ubangijinsa. Shi yasa Bahaushe yake ba tsini ba dabara sai Allah. Ya ga tsini ƙarfi ne, sai dai an tafi an masa irin wata fassara sai yake tafiya. Dubara wani abu da dabara ba ta fidda kai, tsini bai fidda kai sai yadda Allah yi. In ka bi Allah nan ne za a samu mafita. Fa yashhadu qalbahu, zuciyarsa ta hango ka ya dinga hango zuciyarsa. Akuna shi ya ga zuciyarsa karishatil mulqati bi aradin falati, kaman wani gashin kaza ne ko na zabuwa da aka yar a ƙasa sahara, tsakiyar sahara inda iska ke bugawa. Tusayyiru harriyahu, haka iska ke kada zuciya yaminan wa shimalan. Kaga irin wannan yaushe zai saitu? Ba ka gani ko zamewa kai kai nan taya, kai nan taya mala, ba sa ba sai ka zauna. Ka tare ta nan, ka tare ta nan, ka buɗa, ka yi wane ne inda ka buɗa, ka buɗa sai ka yi gaba ko baya, ko ka kife gaba ko ka kife baya. Kaddara ta riga ta zo. To haka, to mutum ya dinga kallon kansa kaman ina wurin talalabiya. Amma misalin da ya bayar a ce ma gashi iska ta taso cikin guguwa, zai iya control ya fita daga cikin wannan guguwa? Ba ku ce komai ba. Bayyowa. Sai dai in Allah ya kaddaro iskar ta bashi ya sako da kansa. To haka mutum ba ka iya fidda kanka daga halaka sai Allah ya fidda kai. Amma fa bai nuna ka zauna ka zuba ido ka ce hatta ya hadiya lillahu. Don wannan an riga an tare fa innahu min alamati shaqa'i wal khislani. Wa yashhadu nafsahu, ya hango ransa, ya dinga ganin ransa can zuciyarsa ne, karakibi safinatin, kaman wanda ke kan jirgi fil bahari. Wannan kuma ɗan jirgi suka san wannan. Tahiju bihar riya, iska tana bugawa a jirgin. Ina ga jirgin nan idan iska ta taso bai juyuwa. Ban san masu jirgi ba, amma ga kamisu. Kamisu in jirgi ya kwance ya namare. Iska ta kaɗa shi, ana sarrafa shi. Eh? Kawai sai dai a haƙura bi shi. Kawai inda iskan nan ta yi da gangara nan ka sake shi kawai, inda rabo ya kai ka inda za ka wuta. In babu rabo ko ka tafi kenan. To haka ɗan adam yake, juya ka ake. Idan ya riga kaman jirgi na ce ma ga iska ta taso ruwa ya kawo. Idan ya kuskura ya wance kale igiyar ruwa ta fisge ka, To sai gyaran Allah. Wannan hatta manya-manyan jirage, ba wannan 'yan ƙananan batun da manya-manyan jirage suna cikin manyan ruwa. To a cikin manyan ruwan nan akwai inda haɗurra yake. Jirgin nan sai dai rabbi salli, sai dai rabbi salli. Nan da duk girmansa ina yawan cikalewa. Ambaliyan ta ta rufe shi gaba ɗaya. Ya suta lai mai ga ruwa a ciki, a tada injina ya fitar da ruwan. Amma ina to in mai ma ya ta ba da amma ta kawai a sallama wa Allah sai abin da Allah ya kawai abin da ake iyawa a wurin du'a'i ko sai dai du'a'i, rabbi salli, rabbi salli, har kaga kila salli da ma ko sai aiki, kul huwallahu ahad, Allahu samad, sai kai tauhidi ne wannan. To kul a'udhu bi rabbil falaq kaza ce a to ai shi ma wannan Qur'ani ka karanta, a'udhu billahi, kan rasa ma du'a'in da zaka yi, sai kai la haula wala quwwata illa billahi. Duk abin da ya zama mutum kama zai ta ainihin wani lokaci da yin tsoro ya tsoro ka yi rasa du'a'in da zan kama ni dai. In na kama wannan hanga shi ai ba du'a'i ne ba, kaza ne. Ka kama wani ilafi ko shi ba du'a'i ne ba. To ai dubara ta zama ka ko ina ka karanta Qur'ani, ka karanta ka ce saboda Qur'ani na karanta ainihin Allah kai mana kaza, ka ce nan masa rabbana atina fid dunya hasana, ce kai wannan neman duniya ne, ni hadari nake ciki. Allahumma agisna, Allahumma agisna. To dan dama dama kila kai ɗaya biyu ka ce kai bari koma du'a'in Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan in ka shiga haɗari mai tsawo sai ka rasa du'a'in da zaka yi. Kai wannan ka gaji, kai wancan ka gaji, kai wannan ka gaji, kana nan dai. Sannan ka buɗe ido ka ga kana nan inda kake a haɗarin nan. Malam, Allah ka fidda mu a lahira. Inda duniyan nan kaɗai aka bar mu da ita, an bar mu da bala'i. Wata tala'abu biyal amwaju, ambaliya na wasa da jirgin. Wannan babu wanda za su iya fahimta wannan gaskiya sai dai masu jirgin. Wa tarfa'uha taratan, ta ɗaga jirgin ka ga ya sama wani lokaci. Wa takfiduha ta ukhra, wani lokaci yayi ƙasa. Ka dai sallama wa Allah. Tajri alaihi ahkamul qadar. Kawai hukuncin kaddara ke tafiyar da shi a kai. Wa huwa kal alati, idan kaman inji tarihan baina yadai waliyihi. Shi mutum kenan, tunda shi yake bagada, tunda dole mutum ya kalli ƙasashe ne, in ma kaman jirgina wa in ma kaman gashin can, dole ya gan shi kawai faɗi a gaban malicinsa. Mulkan bibabihi, ya faɗi a ƙofan Allah, wadi'an khaddahu ala sara atabihi, ya sa kuncinsa akan ƙasan dandamulin. La yamliku li nafsihi darran wala naf'a, bai iya kawo wa kansa cutuwa, bai iya tarewa kansa cutuwa, bai iya rakitowa kansa amfani. Wala mautan, bai karewa kansa mutuwa, wala haya wala nushura. Laysa lahu min nafsihi illa al-jahl wa dhulm. Shine mutum bai da komai tare da shi sai jahilci, sai zalunci. To wannan shi ne mashadul ajazi wa da'afi a babin tuba. Wa atharuhuma, ko tasirinsu, aikinsu suwa aljahlu wa zulmu wa muqtadiyatuhuma, da abubuwan da suke samarwa. Fal halaku adana ilaihi min shiraki na'lihi. In dai mutum azzalumi jahili, to halaka na dab da shi sama da yadda hancin takalminsa ke tare da shi. Ka san hancin takalmi da in ya tsinke sai dai ka cire takalmin nan shi fi alheri ko? To haka mutuwa ke tare da shi, ina dab da shi. Kashatin mulqatin baina dhi'abi was-sibai, kaman yar akuya a tsakanin kyarkecai da kuraye. Yanzu ana mushkilan ne tsakanin wa zai kama ta, kura ko kyarkeci.
Kowanne an zagaye ta, ta tsaya tsuru a tsakiya. Kaga lokacin nan akuya sai dai du'a'i. Ina za ta kama ta kai sarakan gudu ne. Kyarkeci da gudu, kura da gudu. Akuya ina za ta? La yarudduhum anha, ba abin da zai mayar da su daga wannan akuya illa ra'i. Sai dai akwai makiyayi. Lokacin da makiyayi taso da bindigarsa. Irin wa'annan ma dabbobin wa'annan mun ba sa ba da bindiga ba don sanda ɗai. Sai ka gani ko mu ne muka lalace sanda ba iya ta ba sosai. Amma a lokacin ga kura ga kyarkeci, kai sanda sai gyaran Allah. To abin da zai karɓi wannan akuya kenan. To lokacin da mutum ya shiga wannan hali ba mai fidda shi sai babban mai kiwo, sai Allah. Falau takalla anha tarfata aini, da za a bar akuyan nan daidai da kiftawan ido, la taqasamuha a'da'an, da sun raba ta gaba gaba. Wa hakaza halul abdi, wannan shine matsayin bawa. Ka Allah ka gane da mu halin rayuwar da muke ciki. A rayuwar da muke ciki muna cikin halaka ta ko ana, ba mai fidda mu sai Allah nan. Duk wata dubara da muka ɗauka, duk wani zuciya da za mu yi amfani da ita, ba za ta fitar da mu ba, dole sai ta tsari. In ko ba tsari aka ɗauka ba, sai dai a yi ta buge-buge. Duk abin da aka gina shi ba akan ilimi ba, baya kirki. Ana iya ce nasara na wani ɗan lokaci, amma musifa ce za ta biyo baya. Wa hakaza halul abdi mulkan baina Allah wa baina a'da'ihi min shayatin al-insi wal jinni, na shaytanun mutane da shaytanun aljanu. Fa in hamahu minhum wa kaffahum, idan Allah ya kare mutum daga shaiɗanun aljanu da shaiɗanun mutane, wa kaffahum anhu, ya tsare masa su, lam yajidu ilaihi sabila, sai dai zagi, amma ba su iya yi masa. Wa in takalla anhu, idan ko Allah ya bar mutum da wa'annan shaiɗanun mutane da aljanu, wa wakala ila nafsihi, aka bashi da kansa tarfata aini, lam yanqasim alaihi, bal huwa nasibu man zafir, ba zai ma rabu a gare su ba. To ta ina zai rabu? Yayi kaɗan. Bal huwa nasibu man zafara bihi, kawai ka san wanda ne ya ci nasara da shi minhum. Kamar misali ainihin kun kai ku 500 kuka biyo zomo. Zomon nan na ji ko dafa shi aka yi ba ku samun loma-loma. Zomon nan na wanda ya kama ne kawai. Kun kai ƙatta 100 ko 500. Ga an wuni farauta, yunwa ta isa kowa, ga maitan rai kwaɗayin abinci, ga menene ku biyo ku kama zomo guda ɗaya, ɗan ƙarami. Ai na wanda ya samu ne ba zai rabu ba. Sai dai kawai wanda ya samu a samu shugaban na sai a bar masa. A bar masa a nemo wani, ce to shi kenan, to shi kenan. Shi isa duk inda ake zaune sai da shugaba. Dan in ba sa'a ba, a wannan zomon ana iya kashe-kashe. Wannan ya ce nashi, wannan ya ce nashi, wani ya tsallako ya ce to magana kuke duk ku kawo shi na. A'a, to abun haka ne, wancan bai ta so ce duk magana banza kuke, kai ma da ka ɗauka ajiye. To kaga dole sai da shugabanci, shugaba ne zai ce to duk gaba ɗaya an fasa, an ba wancan. Kuma ta bayu. Wal maqsudu anna fi hadha al mashhad, abun dai da ake nufi a wannan mahanga mutum ya hango da'afu wal ajazu tare da shi, ya arifu al abdu annahu ajizun dha'if. Samitu kuma an gane. Kaga duka abin da ke nuna na kunga mu koma ga Allah kawai. Gashi kuma a ƙarƙashin Allah na murna da wanda ya dawo gare shi sama da murna mai murna. In ya sa babu murna. Fatazulu anhu ru'unatu da'awa. Kaga rashin mutuncin me ake ce wasa kirari ba da'awa ba. Ba kirari ba, baban nan.
Ran nan ma mun rikici da wannan kalma. Da'awa. Mutum ya da'awan abin da baya da shi.
Wajen gona
Eh, sojan gona. Eh, sojan gona. Sojan gona. Amma nan na son canza mata ma'ana a ce kaga mai kirari, mai kurari. Dole kurari. Sojan gona ne, dan sojan gona haka yake da'awa. Mutum ya jingina kansa ba nashi ba. To duk wannan zai kau. Kai a dawo sojan gona nan ya fi. Duk wani rashin mutunci da sojan gona zai kau. Eh. Eh? Kai kuma da sojan gona ko wannan za a yi rikici. To kurari. Kasan dan mai kurari ba gaskiya ne ba da dama. Sojan gona, kai ba sojan ne ba ka nuna kai soja ne tun daga ma kalma, kalma da kalma. Kai ba malami ba ka nuna mutane kai malami ne. A ce ka sauka da a wani wuri kwatsam sai ga mutane suna barka da zuwa ustazu. Kai mun yi sa'a an yi bakon malami, wannan ya zo ya gaishe ka, wayannan su zo su gaishe ka. Wannan su je su kawo maka ainihin a ajiye ma tabarma, a kawo abinci a ajiye. Sai ce Allah ya kawo mana malami, dama can ina askari a Zaria na kai rabi. Yanzu ina son malam kafin ka koma ka biya min, banda wa'azi da za ka yi malam ka biya min ni kaɗai zan ci wannan gajiyar. Wani can ka ga ya fito da muktasar ɗinsa a gafaka, wanda kai baka san ma gafakan ba. Ya sako shi a gafaka ya zo ya zauna ya kwance ya ce na fara muktasar ɗin nan na bi shi sau, na yi sauka biyu yanzu na uku nake so, na fara na uku ban je ba nake son ka ƙara na samun shi. Ka ma yi sauka tukuna sannan ka dawo kai ko baka yi saukan ba ko ɗaya. Shi baka zama sojan gona ba. Ta ka ga zai ka wanda ka ce kai malam tsakani da Allah ba malami da ni ba. Ko kuma ka dunkule ka ce ban da lafiya. Tunda baka da lafiya majanuni ne kai shi. Shi tsakani da Allah ban da lafiya. Akwai likita ce ka rabu da likitan nan, akwai wani magani da nake sha yanzu a kai ni gida. Yadda za ka samu kaso tale daga yadda mutane, ka ga sojan gona kai. Eh? A bashi haka. Kaga da'awi ne wannan. Ka ko ina ana da'awi, wani lokaci sai kai da'awanka ka sha. Wannan abun kaza ne, ka zuba larabci, ka zuba larabci, ka tarkato kaza. Allah ya sa ka yi nazari a cikin Fatahul Maji, ba ainihin Fathul Bari, juz'i na 18, wanda ke bai kai 18 ba ba ya ɗauka ya kai 13 ne. Ya ce juz'i kana ma ya ce na 18 ɗin an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, ce akwai da yake akwai wancan ba tawdihu nan bai juz'i 30 da wani abu. Juz'i na kaza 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 ce taɓe. Juz'i ma har ya kai kaza. Allah ya gafarta mala. Na sai kai sojan gonan ka haka fita lafiya lafiya. Nan ku kai kila ma Fathul Barin a wa'azi ka ji. Kai ma ka riƙe. Amma wannan abin yana da haɗari in kana nan wata ran asiri zai tono. Wal idafati ila nafsihi ko da jingina wal idafati ila nafsihi. Ainihin da jingina al'amura zuwa ga kansa ba zuwa ga Allah ba. Wa ya'lamu annahu laysa lahu min al'amri shay. Zai san lallai bai da komai al'amarin wa laysa bi yadihi shay. In huwa illa mahadul faqri, mutum bai da komai sai tsantsan talauci. Wal ajiz wa da'fi. Wannan mashhadul aza me yake da su ajazi wa da'fi zai koya mutum tawadu, zai koya mutum tuba. Na tara, mashhadul dhulli wal inkisari. Akwai wal khudu'i wal iftiqari lirabbi azza wa jalla. Akwai mahanga ta nuna kaskanci, mutum ya nuna ya kaskanta, kaskantuwa ga Allah, karyowa a koma ga Allah, wal khudu da komawa ga wal iftiqaru lirabbi azza wa jalla. Daga da dama bayan Allah ina littafi sai ce faqirun ila Allah. Fa yashhadu fi kulli dharra, mutum ya dinga hango a kowanne Ƙwayar zarra min zarratihi albatinati na wa zahira daruratan tamma. Mutum ya hango yana da buƙata, fa yashhadu fi kulli zarra, ya dinga kallon a kowanne ƙwayar zarra na jikinsa da za a kasa jikinsa yawan kiyashi. A kowanne ƙwaya daga cikin ƙwayan jikinsa ta ɓoye ta bayyane yana da cikakken buƙatar. Ai kaga in ka duba kana da buƙata da idonka, kana da bukatan wurin taunawa, kana da bukatan yawun da zaka tauna kaza. Yau da zaka za lafiya lau gare ka, abun da baka da shi a bakinka ba yawo. Kaga yadda mutane ke tozarta. Dole kana tafiya da ruwa a hannu. Duk minti ɗaya ka kurɓa. Me matsala? Ba yawo. Bakin nan ya bushe marau. Kaga leɓensa ya fari fat. Yawo ne to ga ruwa, sha ruwa mana. Kana cin abu in ka wurga abu baki ka kurɓi ruwa, ka sake ka kurɓi ruwa, ka sake ka kurɓi ruwa daidai misali, sannan ta kai ka haɗiye. A haɗiyan ma sai ka kurɓi wani ruwa ya ɗauraye maka kai. Amma yanzu ko ba ruwa ba komai, in dai lafiya lau kana iya cin abinci ka gama. Ka ci abincin, yawun ya isa ka haɗiye abincin da yawun. Hatta yawun ya ɗauraye. Ya bi haƙori inda ya maƙale ya jiƙa shi ya ɗauraye shi ya tura shi abin nan ka zauna tas babu komai ko babu ruwan kurkurawa. Amma malayan taɓa ce idan ka je in aka rasa yawo to bayan ka ci abinci sai ka ɗauraye bakinka. Kaga kenan kowace zarra taka tana da buƙata zuwa ga Allah. To yaushe ka zama wani abu? Anta faqirun ko haƙiƙanin faƙiri. Banda in an koma can ciki wasu tarkace ne ma da mutum bai san su ba, illa wanda aka ce masa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, kaza ke yin kaza, kaza ke yin kaza. Alabashi likitoci likitoci da suka je suka karanto, duk wanda suka karanta za su ce maka kai mutum ikon Allah ne. Tsakani da Allah ikon Allah ne. In ya gaya maka zai ce maka abun fa ba shi kenan ba, wannan ne na sani. A kullum kwanan duniya muka je cikin mutum muna ƙara samun ƙaruwa ne.
Na takwas ɗin na tara ba ɗan
Eh, akwai abin nan, abun nan kusan na takwas ke fidda na tara. Kaga nan mutum ya gashi ƙasashe ne, ko kaga ganin ƙasashe daban, to ka karyo fa. Yana gaban na takwas kenan. Wancan mutum dinga ganin ba fa abun da zai iya hasalawa, yawo ake da shi. Ko? Yawo ake da shi, a yi masa dama, a yi masa hagu, a ɗaga shi ya menene bai da ikon ya burki. To kaga daga inda san yawo ake da shi me zai biyo baya? Ba karyewa ba. Sai ya koma ga wannan mai juya shi. Ya bambanta? Eh? Ya bambanta. Saboda wancan kaga yadda aka buga mai kaman gashi ne a sama. Kalula, kalula. Wani duk zai iya zama haka amma bai karewa. Ya nemi zai yi kaza ya kasa. Ya kuma zai yi masa amma bai karewa. Yake sa ne bai yi ba. To amma daga inda yake ya dawo ya tabbatar da shi ƙasashe ne fa ba fa abin da zai iya wa kansa. Bai fa iya kare kansa. Daga nan mai ya rage masa sai martaba ta tara, sai ya karyo ya bi Allah. Sai ya kallo ya karyo ya bi wanda komai nashi ke hannunsa. Sun bambanta. Illa wajen mashigansa in a rufe haka aka da sai a dinga ganin kaman guda. Ana ga kaman wanda ya samu wancan zai iya samu wannan. Amma kana iya tsintar kanka a wannan ka kasa shiga cikin wannan. Ka kasa karewa. Gashi ka shirya abu ya gagara sai lokacin da Allah ya tsara abin ya fito bai hana ma gobe ka sake shiga. To haka. Waftiqaran tamma ya san yana da buƙata cikakka ila rabbihi wa waliyihi. Mai gidan shi na hakika. Wa man biyadihi salahuhu, da wanda gyaruwansa ke hannunsa, wa falahuhu wa hudahu, da shiriyarsa, wa sa'adatuhu. Wa hadhihi alhal, wannan matsayi allati tahsulu liqalbihi, mai aukuwa a cikin zuciyarsa, la tanalu al-ibaratu haqiqataha. Magana bai iya faɗin haƙiƙanta.
Gaske ne, ‘yan duniya ma suna cewa alƙalami ya kasa rubuta abin da ke cikin zuciyarta. Ko? In yana wani ma ƙarya yake. Yadda ike ji yanzu tsakaninsa da kai, alƙalamin ya kasa rubuta abu. To wannan ne hakikatan in ka kalli wannan matsala, alƙalami bai iya rubuta ta. In dai Allah ya buɗe ma ƙwaƙwalwanka ka hango wannan, gaskiya sai ka ce an dai damal-damal a gefen maudu'in, amma alƙalami bai iya furta shi. Ku duba ku gani. Komai ya sallama wa Allah ta inda alƙalami bai iya rubuta. Wa innama tudraku bil husuli. Idan abun dai akwai shi sai dai a gano shi kawai. Fa yahsulu liqalbihi kasratun khassa. A samu wani nau'in karyowa a zuciyarsa, keɓaɓɓen karyowa, la yashbihuha shay'un. Ba wani abu da ya kama da ita. Bi haythu yara nafsahu, inda zai ga kansa kal ina'il mardudi, kaman masakin da aka take. Mardud, masakin ƙwarya ko ɗan ƙoƙo a take shi ya zai rusko. Mun fi san ɗan masakin irin kaman ko tawada haka ko butan. In aka take ta, ka take buta sai dai kai ta rabas, ta yi rabas. To haka mutum zai ga kansa yadda ka san wani ƙoƙo da aka murje shi, aka take shi, ko kurtun tawada ake cewa ko, amma ka ce ƙoƙon tawada ma, kurtun tawada. To kamar dai wani ɗan ƙoƙo da ƙafa ke iya takawa ya taku tatal arjuli. Haka mutum daga ashe ana take da shi ne, shi ba kowa ne ba. Allazi la shay'a fihi, wanda ba komai ciki koko, wala bihi wala minhu, babu wani abu da ke aukuwa ta dalilinsa, babu wani abu da ke faruwa daga gare shi, kawai ɗan kallo da shi. Wala fihi manfa'a, bai da wani amfani. Wala yurgabu fi mithlihi, kai ba a neman ma irin shi. Saboda me? Ba sai kana da amfani ba, to a wurin Allah mai amfani ka? Baka da amfani kawai, da kai ba kai za a yi. Addini nan ko mu tsaya mu yi ko mu bari, Allah zai kawo masu yi shi, za kuma a yi shi. Inda ma za mu dace mu muke tsare da shi kafin yanzu, nan muka tar da shi. Iyaka mun shiga ne mu tattare, mu ƙara, mu faɗaɗa, mu ma Allah ya san da mu, ya gan mu a wannan bakin aiki, ya tausaya mana, ya ba mu aljanna, ya haɗa mu da wanda suka gabata. Tunda ba zai haɗa mu da su ba, sai mun yi abin da muke iyawa. Amma kada mu ɗauka mu ne fa yanzu muke addini, muke fa taimakon addini. In fa babu mu babu addini nan, ba magana ne ba, da mu ba mu za a yi addini. Fatan mu kawai da muke ta tayi, mu faɗi mu tashi, ya Allah ka yarda da mu ai da mu. Allah ka ƙirga ɗan abin da muke yi, ka tausaya mana, ka haɗa mana da ka haɗa mu da magabatan mu. Amma mu ba komai ne ba. Mutum ya san kamar yadda ya faɗin, kamar wani ƙoƙon da aka take. Kai, ina ma da ɗan ƙoƙo a kawo shi a take. Ga ko Isa baya na sarkin kiriniya. Ya ku kowa san irin wannan gangancin. Ya zo da wani ɗan kurtuwa ce wane ne mai ƙarfin da zai taka shi rubus. Sa wannan kurtun ta wadda a take shi rubus ya watsa, ya ce to yanzu mai amfanin wannan? In aka baka yanzu ƙwayar nan bai za su yi maka? Ko dai girki ba su isa su nuna da abinci ba. To kurtun nan ya fi ka amfani da aka take. Kila ko wuta a ɗan sa ta ɗan motsa. Amma kai baka da amfani a wurin Allah. Allahu huwal gani wa antumul fuqara. Saboda haka nan ka bi shi ne, kai da'a gare shi, ka karyo ka san baka da amfani, ba fa wani abu da yake faruwa ta dalilin ka, babu wani abu da yake zuwa daga gare ka, kawai kai ma kana bi ne, tattallaba ka yi saboda Allah ya yarda da kai. Kuma banda kallon abin da kake, yana kallon zuciyarka.
Ai magana a fili take. To, wa annahu la yasluhu lil intifa'i, mutum bai kyautatuwa ga amfanuwa illa bi jabarin jadidin min sanihi, sai da gyara, sabon gyaran mai shi, wa qayyimihi. Sai an saita ka, an nuna ma kaza, ba shi ne kan tuno da kai bai karkato ma da kaza, sai ka aikata sai maka abin da ba kai kai shi ba. Shugaban halittan gaba ɗaya sai aka ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah haram. Wannan watsa kasan ba shi yayi ba. Ya dai ɗiba a ganin jama'a ya ebi ƙasa. Ya watsa yi du'a'i, ƙasa ta tafi ta shiga idon kowane annabi. Ya ce ba kai kai ba. Allah dai ya sata ka ga dabara ebi ƙasa ka watsa. Da ya watsa kuma sai ya isar da ƙasa. Duk komai shi ke yi. Shi ke karkato da kai in ka tashi kai kuma sai ya maka abun nan. Kuma sai ya ɗauki lada ya baka, sai ya jingina shi gare ka. Amma tsurar ka baka da amfani. Ta Allah samu gane. Idan muka gane wannan ba girman kai. Duk inda kai da mutum ya aikata wannan abu yana ga yana da ƙoƙari. Shi fa ba dan ya tsaya ba. Kaza fa ya tafi zai watsa fa ya zo ya tara shi. Kaza fa zai kaza fa shi ya hana. Ruwa ya biyo ta kaza fa ya juyar da shi wani wurin. Shi fa shi ne kaza. Da can kafin ka zo ake juyar da ruwa. Nan fa ka zo ka da duniyan nan. Nan fa ka zo ka da addinin nan na tsaye gingirin gin. Da haka ba kai ka yaɗa shi. Wanda ya yaɗa shi tun farko in ya tashi zai abuna sai dai ka roƙe shi, ya Allah ka yarda da ni. Allah in an tashi addini nan kasa da ni. Kasa da ni, ka bani ƙarfin zuciya, ka kim shiryatar da ni, ka waffaka ni in tashi in shiga ni ma a yi da ni. Allah kenan. Wallahi wannan abu da za a wannan mutum da ya yi tawazu ba yadda za a yi ma iriya. Ba ma yadda za a yi kai tunani za ka yi wani abu don a ji labarinka. Wani labarinka? Me kai na kaga amfani har da za a ji labarinka. Wanda ya kaje baka da amfanin komai. Duk abin da kake na yadda aka sai ta ka aka yi maka, me bijinta gare ka? Fa hina idai yastakthiru fi hadha al-mashhad. Mutum zai yawaito a wannan mahanga ainihin yawaita ta ma min rabbihi ilaihi min alkhairi. Abubuwan da suka zo daga ubangijinsa zuwa gare shi na alkhairai. Ko za a ce yastakthir ko ainihin zai dinga ganin yawan fi hadha al-mashhad, yawan ma min rabbihi, abubuwan da suka zo masa daga Ubangiji gare shi na alkhairai. Za ka fi ganin Allah ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya yi min kaza. Kai ba ma zai kirgo abin da komai ma nawa nashi ne. Da haka zai dinga ganin yawan kyautukan Allah, yawan alherin Allah, yawan baiwar Allah, yawan agajin Allah zuwa gare shi, wanda bai iya saka masa. Godiya wannan mutum ba zai iya godiya ga abubuwan da Allah ya bashi. Ko maganar da na kwaso muku ɗazu na ga ba ku je ta ba. Yanzu ka taɓa zama ka gode wa Allah akan yawun da ya baka? Sai dai akwai cikin wanda ya taɓa ciwon yawo. Wanda zazzaɓi ne ke sa ko mura ce ke sa yawo ya kafe. Likita. Eh? Ban ji ba. A ɗan guda ɗaya kawai mu kakan kan faɗa mana da yawa ba za mu riƙe ba. Guda ɗaya kawai. Ɗaya wanda in ka kamu da ciwon ka ji gaba ɗaya yawunka ya kafe. Na kankan su ya suna yawo da tsohon wata. Ya buɗe ya kaza. Akwai wani yaro da ciwo ya same shi muna shekaru ɗan ƙwaƙwalwansa ta samu taɓuwa haka kaɗan. Gashi bai iya komai sai ya sha ruwa. Sannan ya burkuce asibiti shi ya za a yi kowa ya zo ya duba shi malam bai zo ya duba shi ba. Aka ce ka samu lafiya tafi gida, ce ba zan tafi gida ba sai malam ya za duba ni. Aka zo aka zaga ce ya ce fa baka je ka duba shi ba. Kuma ƴan uwa an ce je dawo gida yanzu an sallame shi ya ki baro asibiti. Mun ce to mu yanzu da shi da ruwansa a zaune ya kurba an jima ya kurba. Ni ma ba ciwon ya same ni ba, ni a wurin wannan na gani nake ce wannan abun naka zai yi wuya.
Daga ba kuma Allah ya warkar da shi, yawon ya dawo. Wa yara annahu la yastahiqqu minhu qalilan wala kathiran. Bai cancanci kankani daga Allah ba, balle mai yawa. Yanzu misalin wannan ruwa da Allah ke mana. Muna da haƙƙi a ciki. Mun masa kaza, mun masa kaza. Yanzu idan muka ga ana hanya, an kawo katafiloli a haka na haka na sai ce ba dole ba, mu muka zaɓe ka. Ko? Saboda kana ba kai ma mana mai kyau ba, ai mun ji labari a tan tagwaye kai musu. Mu ko ka zo kai mana wannan ka dan mana ka barbaɗa mana wannan kashin shanu mutumin banza. Bari mun canza wani. Amma yanzu to Allah ne muka yi maka cancanta yi mana ruwa. Sai ai mun yi masa kaza dole ma yi mana wannan ruwa. Eh? Ba abin da muka cancance shi. Komai da yake abin nan, nan an tafi da nisa wannan ruwan dama cikin jikinka mai ka cancanta aka yi maka akan hakkinka ne. Eh? Maktar ya saka gari. Babu wani abu da aka yi maka akan ka cancanta. Babanka ya maka ɗinki aka ce ba dole ba, ba ni wa ne masa kaza ba ne masa kaza. A yi min ɗinki, ni ma ana aiki na, ni ma ana kaza ɗina. Allah ba. Me kai masa yake amfani da kai da ya ma kafa kake guje-guje da ita? Me kake masa wanda yake mai kaza? Duk abin da aka yi, abin da ma ce to yanzu abin da za a yi, kaga kayana ne, yi kaza da shi. Gaji na baka nawa ne, yi kaza da shi. Sai ka haɗa har ka je wanda bai ce ka je ba. Ga ido na halitta maka, kar ka kalli haram da shi. Sai ka gani, ka kalli abin da ya ce sai ka ƙaru har da na haram. Kai mai laifi ne. To wata ni'iman ma baka san ta ba. Ka tara yawo ka haɗiye, ka sa kulikulin ka baki ka fasa shi ruwa ya zo ka dama shi ka haɗiye. Malam ni'ima ce. An ka gama haɗiyansa ka zo da yawo ka wanke haƙwarin nan ka haɗiye ka ce ya Allah, Allah na gode ma wannan yawo, da baka bani wannan yawo ba da na shiga matsala. In ta'uddu ni'mat Allah wallahi la tuhsu. Fa ayyu khairin nalahu, duk wani alheri da mutum ya same shi fa min Allah. Duk wani alheri nalahu da ya same shi daga Allah, istaktharahu ala nafsi, zai ga yana da yawa, yawansa ya kai yawa. Wa alima anna qadarahu dunahu, ya san darajansa ba ta kai a yi masa wannan ba. Wa anna rahmata rabbih iqtadat dhikrahu bihi, rahamar Ubangiji ne ta tuna masa, aka tuna shi da shi, aka miƙo masa shi. Rahama ce ta sa a yi maka ba. Yanzu rahama Allah ne ya tuna da wani ce a zubar wannan a kinkinau. Rahama Allah ce ta tuna da mu aka ce to ainihin kyautar Allah, rahama Allah ba cancanta ba ba sai gashi Allah ya turo yanzu ruwa ya tauka, dubi daga inda ya zo. Ana ta barbaɗa shi, ana ta barbaɗa shi. Ƙarshe akwai tsageren cikin mu da zace ba Allah nake ruwan nan ba. Wanda wannan mutum ɗaya ya isa ce to bari riƙe shi in ga mai kawo shi. Amma bai da kata wa'annan wawaye. Alhalimu, alhalimu. Sai ya kyare. Amma na ya ce kaje wani jahili. Wai wannan ruwa Allah yake yi. To idan yanda yake barbaro ruwa, a ina yake kama? Sai Allah sarki. Zai dai a gane jahilai a ciki, a ci gaba da duddubawa, a ci gaba da karatu. Wasiyaqatahu ilaihi, da koro wannan alherin zuwa gare shi. Loman tuwo in ka samu, akwai magana wani asali mai cewa ƙwayar gyaɗa in ka samu Allah ne tuna ka da ita. Kana tafiya sai ga ƙwayar gyaɗa, ka duba ita ce. Ba abin da ya same ta da rigarta, kamar mace ta ga ta lafiya lafiya ce ka Allah ne ya turo min wannan. Don ba tsintuwa ce wanda za ka yi cikiyarta ba. Kawai sai ka duba ka duba. Idan da ɗan ƙaramin yaro a kusa, a'a, an yi wani gyaɗa za ta ci ba ta ci ba. Kai yaro ga gyaɗa. Sai dai ke bawa ke kawo. Ya ɗauka ita wannan. Amma in babu kuwa fa, Abdulaziz ba bayani. Ya ɓatar da ita kawai. Allah ne ya tuna da kai da wannan gyaɗa. Ko ni zo ya ɗauko ya baka, ko ni ɗauko dubi na miƙa ma Allah ne ya ce kawai miƙa ma.
Wastaqalla ma min nafsihi, ya kaskanta abin da yake zuwa daga kansa min ta'ati li rabbih. To me muke wa Allah? Kusan shabihun a ce babu. Akwai, amma ɗan kaɗan ne in an kwatanta shi da kyautar da Allah mana kaɗan ne. Yanzu ina jin da za a tara kuɗin wunin mu nan da mai wunin da mai a ɗaya masu amfani kaɗai wanda za a sai kuɗin wunin su. In an tara su ba mu iya sayo wannan ku. Eh? Kabiru, na ji kace. Sai ka duba nan mun kai nawa. Gaya 2,000 biyu. Wunin aikin leburanci ba 2,000 ne ba. 1,000 ne ma, amma a haɗa wani ya tada wani. Duka in aka tara a kwatanta zai kai nawa? Mata masu wankau da menene sau kuma 500 500. In an haɗa bai kai 200,000. Ko? Yanzu 200,000 za mu iya ɗauko tankoki su watsa wannan su jika kinkino ɗin nan gaba ɗaya. Tun safe muke aiki. Ku taya ni fa bincike kada in yi kiyasin da za a ce kai za a yi. Gaskiya bai yi.
Kan ko kuɗin goro za ne.
Eh? Eh, ai kuɗin goron da mai amfani da wani amfani.
Goro a ce ma ko da 5,000 10,000.
Eh. Ba zai sai ruwan da zai jika kinkino ɗin nan ba. Don dai na jin ruwan miliyan 1 ba na jin zai riƙe shi. Tun da ruwa na da araha ko. A rage da Turai. Kun da sarakan kiyasi. Eh? Iyakacin kinkino fa kawai. Daga kwalta zuwa kwata. Daga rafin nan zuwa wannan kwalta. Ruwan miliyan bai wannan yawan wannan ruwan. To ballantana kuma a samu zubo shi daga sama. Eh, ka san aka kwararo shi ƙasa tare zai. Maimakon a gama wani wuri bai samu ba, a koma a nemo jirgi izo idin ga yayyafa shi. Ta hayan jirgin da za a hayo. A ƙwansa tun da ba akwai jirgi mai zubar da ruwa daga sama ban ana wutar. A ebo helikoptoci su dinga yawo suna Zariya kuma sun ɓata mana lokaci sun tsorata mu. Gigi hankalin yaran mu zai dinga kuka, me ke faruwa a gari? Wannan ko lafiya lafiya ga ruwan nan malam tafiya yake. Kai, idan ba mu gode wa Allah ba muka tsaya muka yi wallahi Allah mun shi. Kai ba ma wani irin godiya sai dai Allah ba mu ikon karewa mu san dai ga matsayin mu. Kayan wa'azin gashi nan wa fi kulli shay'in aya. Wuni mun nan bai iya samar da irin wannan. To me to amma ce maganar mu ma gaba ɗaya bata so tun da miliyan 10 ai kaga ko aikin kinkino din bai samar da miliyan 10. Mu iya aje miliyan 10. Nafsi min ta'ati li rabbih. Wa ra'aha zai ga aikinsa walau sawa ta'atu thaqalaini. Inda aikin mutum zai kai yawan aikin mutum da aljan min aqalli ma yanbaghi li rabbih alaihi. Ainihin dan ku cire jumla itiradiya zai miƙe. Wara'aha zai ga aikinsa min aqalli daga mafi ƙanƙancin ma yanbaghi abin da ya dace li rabbihi alaihi. Mutum da zai yi ibadan mutum da aljan. Idan ka kwatanta abin da Ubangiji yi maka za ga ibadan nan ta yi kaɗan. Ta yi kaɗan, ta yi kaɗan. Ba ka iya sayan abin da ke cikin jikinka. Da iskar da kake ja. Da, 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 da. To abu ma ce ko sai ka san shi. Sai an yi shekaru a gano akwai wani abu kaza. Cikin kunnen nan ka koma wurin yan kunne suka fara baka kaza suka tun kana ganewa za ka kai martaban tun da ba layinka ne ba ka daina ganewa sai kai ma da riƙe karatun ka gaji. Ni dai Allah ya ban lafiya. Eh. Saboda mai kayan feshi taki ta yi tsada. Saboda babu taki, babu ruwa, babu man da za a ja.
To sannan kuma ga amfanin kuma ya ruguzo ƙasa. Komai na tashi ban da amfani. Komai na tashi. Yanzu man nan mai ya tashi amma kunu bai tashi ba. Kullum za a zo za ka ji gas nan ya yi gaba. Ya ƙaru, ya ƙaru. Amma kunu kuna nan inda yake. Na nan inda yake. To saboda haka nan wannan kam rayuwa sai dai a koma ga Allah. Allah da ka jefa Buhari da muka shiga ciki, in haka ne yafi kyau gare mu, to Allah ka ba mu ikon yadda za mu yi, ka nuna mana yadda za mu yi. In kuma zunubai muka yi, Allah ka ganar da mu, ka karkato da mu, mu zo mu tuba gare ka, ka yaya mana halin da muka shiga ciki. Don kusan za a ce kusan abubuwa kowanne abun ka kalli aƙibarsa ƙarshe yana so ya tsaya ne can. Ƙarshensa tsayawa. Mai yawon ma mai zirga-zirga ya kusa dawowa ya tsaya wuri guda ɗaya. Wanda ma bai san ana rikicin ba zai sani. Wanda bai san an shiga matsala ba zai sani. Tunda dai matsowa yake, matsowa yake, ƙara shiga matsatsi ake, ƙara shiga matsatsi ake, har wanda bai sani ba dab da ya sani, tunda abin da ya tara zai kusa zai ƙare. In ma bai ƙare ba, inda zai je nemo kuma zai shiga kaza. Eh? Wa alaikum salam.
Akan wannan bayani malam, wannan yana nufin kenan mutum ma bai san kanshi ma da kanshi ba kenan.
Wannan abun da ke nuna kenan, in dai da kafin mutum ya karanta wannan abu, ya karanta maganan wannan malami, kaman bai ma san kanshi da bai ma san shi mutum ba ne ba. Sarahata. Saboda kana a ƙarƙashin magananka sai dai mu ce Allah ya saka mai littafin nan. Da ya sanar da mu menene Allah, waye Allah. Ta inda yadda muka ɗauki lamarin ya haura zalika, ya haura wannan tunaninmu bai kawo haka ba ko kaɗan. Kuma abin da muka sani yanzu shi fi kaɗan daga abin da ba mu sani ba. Wastakthara qalila ma'asihi. Kaga zai duba abin da yawa Allah yayi kaɗan. Ina ma jin kunyan nufa Allah da abin da yi, ko da ya kai bautan aljanna mutum da aljanna. Kuma da ya yawaita qalila kaɗan qalila ma'asihi, kaɗan ɗin saɓonsa da ya yawaita shi wa zunubihi. Da ya ga zunubansa nunki. Ya daina kallon aikinsa. Yau da dama yanzu in za a ce mutum ya tuno Ramadan, sallolin da yake tunawa, azumin nan da yake tunawa, bai tuna saɓon da yake. Aike shi haba a Ramadan nan mun yi abin da muke yawa, kai dai Allah shi karɓa, ai Ramadan mun ce bai ko kai. Me ko kai, me aka yi? A dubi saɓon da mutum ya aikata, ga za ka iya yin kaza, ba ka yi ba, za ka iya yin kaza, ba ka yi ba. Fa innal kasrata allati hasalat li qalbihi, karyowa da ya faɗo ga zuciyarsa, awjabat lahu hadha kullahu. Shi zai bashi irin wannan nau'in karyowa gaba ɗayansa. Fama aqrabal jabara min hadha alqalbi almaksur. Ya saurin tashi, in an ce jabara tashi, ba tashi na tsaye ba, kamar in ka dasa ice bai kan tashi ba. In aka dasa dawa a ce wannan ta mutu, wannan ta tashi. Wanda ya karye aka ce karyewa ta kama ya mirmire, to ya kusancin tashin za mu ce ainihin ɗoruwar min hadal qalbil maksuri, wannan zuciya karyayya za ta ɗore. In dai ka kai martaban kallon abun nan na sama, to zuciyarka za ta rayu, za ka zama mutum. Amma sai ya za a iya dawwama? Yanzu kan mun je kusan alama mun gane, to ya za a yi wannan dawwama kanmu? Malam sai dai lizantar littafi da wani mai kama da shi. Bayan an yi wannan, ka san inda za ka dinga bitansa. Imma a bita maku shi, wa imma kai ka bita wa mutane. Na isa aka ce ba za mu yi shi ba sai ya zama muwaffar, ya zama ya wadata, kowa da kowa yana da shi, saboda abin da aka yi za a iya mantawa. Kuma mantuwan tana da sauri.
Wa ma adana nasara war rahama, ya kusancin nasara da rahama war rizqa da arziki minhu daga wannan bawan Allah da ya karyo. Ya kai yana ganin alherinsa kaɗan ne, yana kallon zunubansa na da yawa. Wa ma anfa'a hadha al-mashhad, kuma wannan mahanga ya amfaninta. Mahanga ta nawa? Ta tara. Lahu wa ajadahu alaihi, da yafi baka masa fa'ida. Wa dharratun min hadha wa nafsun minhu ahabbu ila Allah min ta'ati amsalil jibali min al-mudillina al-mu'ajabina bi a'malihim wa ulubihim wa ahwalihim. Zarra min hadha, daidai zarra na wannan karyo wanda ake magana. Ka kalli ibadarka da ta kai yawan ibadan mutum da aljan, ka ganta kankanuwa ce in ka kwatanta ta da abin da Allah ya maka. Zunubin da ka yi komai kankantarsa, ka kalle shi babba ne, da ba wani mai yanga da aiki. Wannan ka samu ka kai ranka haka, ka yadda ƙasƙantacce kake amma a gaban Allah, ba wurin mutane ba. Zarra min haza wa nafasun minhu, da numfashi guda daga gare shi. Wannan irin wannan karewa ahabbu ila Allah, shi Allah ya fi so. Min ta'ati amsalil jibali, da ibadodi kamar girman duwatsu. Wannan a ce ka samu irin wannan karyowa, mala ya tafi ya fi ka je ka yi umra ka je ka dawo. Tun da kaka je ka yi umra ka je ka dawo, ba ka samu irin wannan hanya ba. Kila ma sai cika da batsewa. Ai duk shekara sai na je umra. Amma ka samu irin wannan karyewa, ka je gaban Allah da wannan karyewa, malam ya fi maka ibada amsalul jibali. Ya fi maka wannan. Kullum abin da Allah yana yi ka karyo kai da kai ba komai ne ba. Ka san baka da amfani kamar fashashen kokon can. Ka samu wannan Allah ya halitta maka wannan a zuciya, ya zauna maka shi da zuciya, ya fi ibadodi masu yawa ko da sun kai girman duwatsu. Minal mudillina, daga masu yanga. Almu'jabina, masu jiji da bi a'malihim wa ulumihim, da iliminsu, wa ahwalihim. Wa ahabbul qulubi ila Allah. Mafi soyuwan zukata a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, qalbun qad tamakkanat minhu hadhihi al-kasara. Kai ko kun gaje ko cire gajiya. Nan an zo daidai gaban abin da muke nema. Dama galiba ne ba a samu abin da ake nema sai yayin da aka kusa gajiya. Ainihin wa ahabbul qulubi, mafi soyuwan zukata a wurin Allah subhanahu, qalbun, irin wata zuciya ce, qad tamakkanat hadha kasratu minhu. Wannan karyowa da menene ya tabbata a cikin zuciya. Kaga nan ya bambanta da wancan. Wancan na takwas mutum ne a ainihin ya tabbata ashe shi ba kuwa ne ba, ba abun da zai yi. La haula lahu wala quwwata. Ba shi da tsini a rayuwar nan, ba shi da wata dabara a rayuwar nan sai da Allah. Wannan ko ya tattara komai yanzu ya dawo ya zube gaban Allah. Kuma alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta naƙasa. Abin da Allah ke nema bai iya yin komai ba. Kuma duk gajiyar da yake ce daga Allah ne. To irin wannan Allah yake nema. Wa malakatu hadhihi dhilla, wannan kaskantuwa ta riga ta mallake shi. Fa huwa nakisun ra'si bayna yaday rabbi. Ya san ku yadda kansa gaba ga ubangijinsa. Ko magana baya iya yi. Ai ka san mai laifi da ya kai laifi baya iya magana. In ana lissafta masa ba kai ne kai kaza ba, ba kai ne kai kaza ba, inda mai kunya ne ya shiru sai an daka masa ba da kai ake magana. Sai haka abun yake. Ai tun daga jina shiru na yarda. Inda abun da yafi yarda da na wuce wuce yarda.
To haka ake so ana ta kaza, mutum ya zama naqisun ra'asi baina yaday rabbih. Kun ga a nan ku dubo wata zahira ta mu mai muni, inda mutum abin da ke ce masa dai da Hausa kifaɗi, mutum bai yadda ya ɗauki kuskurensa. Idan an ce ga kaza, ce ai saboda kaza ne, saboda kaza. To ai kaga ne ba mu iya kaza, ce ai don ba mu da kaza ne, don ba mu da kaza ne. Shi fa ya gama yi mana wa'azi, ya gama amsawa, ya gama fita, ya yi firi da kansa kawai, babu wata matsala. A ga wannan magana? Ya kamata mu saba tun daga duniya amsa laifinmu kafin a je gaban Allah. Musan ba mu yi wani abu ba kuma ta ina riya za ta shigo wannan. Ya ce na so mutane su ga halin da ke ciki, ruwa ike ta mutane su gani, fatan yadda zai sutare yake ta zai kawai ta ina zan samu in kubce da rayuwar duniyar nan. Na riga na ɗebo lamarin da ya wuce ni, kuma na kwaɓa kwaɓan da ta wuce ni. Yaushe mutum zai nemi a san shi, a san ana yi, har kila ma wani zuga ka ce maka don ai koyi da kai, da wannan za ka yi koyi, sai ka rasa abin da za ka koyi sai da wannan matacce. Ai ba a magana koyi kama bi hanya. Mu ranka ya mu danna. La yarfa'u ra'sahu ilaihi haya'an, bai iya daga kai ya kalli Allah saboda kunya. Wa khajala da kawai shi min Allah ta'ala. Qala ba'd al-arifina, wani daga cikin arifai. Kila ku? Nace qala. Ai ina dubo wani abu ne. Kun ga wurin da in muka shige shi zai shiga ba daɗi ko? Don dai yanzu na san an cice za a iya tafiya. To amma kada mu je abun ya wayi gari. Da dai mun sha, ko da za a kai ƙarfe 11 za a iya yi, zan iya karanta shi, amma kada ya je bai dawo ba. Amma me kuka ce? In kun ci a tafi ni in tafi. Eh? Sai bai shi zai gobe ko. Ta ai in ta mun nasu ne na kana haka fa. A ƙarasa. Alhaji eh? Wanda ya shiru ma kenan yana tare da ku. Wanda za a ce shi ɗan ne ce wannan dai a ce abu, amma wannan muna da dalilai. Da muna son karatun nan kada tun da ba mu san irin abin da za a mirgino gaba ba. Kama kusan alama a yau kowa ma ya san shi ba kowa ne ba. Da baki wani yaro ga ya ce malam kenan ba mu ma san kanmu ba. Ce gaskiya ne. Ba mu ma san kanmu ba, mu san ma alaƙar mu da ubangijin nan ba. Don kunya ta to shi kenan kila a bashirin garin Allah ta'ala ya sa masa albarka. Wanda za mu zo gobe mu yi shi, Allah ya sa mu yi masa ilimin wata ganewa kuma ya ba mu iko aiki da shi. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.